Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, ɗazu kun karanta mana wata ruwaya, sai zamanto lokacin hutu yayi.
Na'am.
Insha Allah za mu so ku fassara mana ita.
To ai na karanta ruwaya din, sai dai in fassara ya zamanto mun takaita da shi abin da ke cikin shi wannan littafi.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Ruwayan take cewa shi wannan wato Jahdar din yake cewa mahaifiyar shi ta bashi labari.
Na'am.
Take cewa ita mahaifin take cewa lokacin da aka kashe al-Imam Hussein alaihi salam, bayan an kashe sa, bayan an shahadantar da shi, take cewa sai na ga rana tana fitowa, ita wannan rana in tana hudawa, tatla, wato tana hudawa, amma da wani irin yanayi take hudawa?
Hussein alaihi salam. Na'am. Na'am. Mhm. Mhm.
Takan fudo ne da ja jajir.
Ya Allah.
Ka san da ma rana idan za ta faɗuwa, farkon faduwanta da kuma farkon fitowanta za ganta a matsayin jaci.
Na'am.
To amma kada mai iskali ce to ai da ma rana wannan tahasilu ne lil hasil. Ai da ma ranar za ta fitowa tana fitowa ne a matsayin ja ne, tana faɗuwa a matsayin ja.
Na'am. Tana fitowa ja ne kuma tana faɗuwa ja.
Wala Allah wani iskali akan shi wannan hadisin.
Na'am. Mhm.
Saboda kenan tahasilu lil hasil, kowa sun da wannan haka.
Na'am.
Sai mu ce to ai ba a lokacin da kawai take fitowan ba take ta tsaya ne jajajir din.
Na'am.
Sannan kuma lokacin take fitowa janta ba na tabi'i ba ne, ba na yanda aka saba ganin ta din ba ne ba.
Na'am, ya wuce ƙa'ida. Mhm. Na'am.
Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu, sannan kuma a lokacin da ta fito din gaba ɗayan yinin haka take, ba ta haskaka ba zuwa wani launi wanda yake ba ja ba.
Mhm.
An gane ko?
Mhm.
Yake cewa ta haskaka dukkan wani amud, dukkan wani abin da yake rana tana da kabiliyan ta haska shi, to sai ta yi mi, sai da shi ma ya ja wannan abun.
Na'am. Ya Allah.
Misalin idan rana ta fito takan haska ai gini, takan haska misali bishiyoyi, takan haska irin misali in motoci suke a wajen, in kamfaninnika ne, in ma dai menene, to wannan abun duk abin da ta haska din za a gan shi a matsayin yayi mi, yayi ja, jajajir.
Gini, na'am, in akwai waɗansu itace haka. Na'am. Na'am. Mhm. Ya yi jajajir. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Sannan kuma haka su waɗannan judur ɗin su ma za a gan su.
Mhm.
Yake cewa bil ghadat wal ashi, safe da yamma duk haka take,
Na'am, ba sai lokacin faɗuwar rana ba.
ba sai lokacin fitawan ba da kuma lokacin faɗuwa ɗin.
Na'am. Mhm.
Ahsantum. Qalat, sai take ci gaba da ke cewa wa kanu la yarfa'una hajaran, wato mutane sun kasance ba sa daga wani dutse face sai sun sami menene ƙarƙashin shi wannan dutse din jini.
Mhm.
Anan bai kawo kalma ta abit din ba kamar yadda magani can a cikin wancan ruwaya ta farko ta ce face sai an samu jini wanda yake menene abit a wancan, amma nan sai ce illa madha, illa wujida madha tahtahu shino dam fakat.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan abin da ke cikin shi wannan littafi na Ibn Asakir, mai buƙata zan maimaita cewa yana iya muraji'an shi wannan littafi ƙarƙashin tarjama na al-Imam Hussein alayhi salam a cikin littafi na wato Ibn Asakir, zai iya samun shi wannan bayani din.
Na'am. Na'am.
Wala Allah ka bani dama in faɗi ko hadisi ƙwara ɗaya a cikin littattafanmu, kada wani ce to ai wannan ba mu gan shi da kake cewa kuna da shi a cikin littafin ku ba.
Na'am. Na'am. Na'am, sai zamanto kun wadatu da littattafai.
An gane ko?
Na'am. Mhm.
Wannan littafi ne yana da me ake cewa kusan za mu ce littafi ne na ziyara, amma muhaqqaq ne, wato an yi ta haƙiƙi a cikin sa duk abin da ke rubuce a cikin.
Na'am. Na'am.
Sunan shi littafin Kamilu Ziyarat ne.
Na'am.
An gane ko? Na Ibn Qaulawai Al-Qummi.
Mhm. Na'am.
Littafi ne da ke ma'ruf. Me yasa ban haskaka shi ba? Saboda wato shi wanga namu ne. An gane ko?
Na'am.
Duk mai bukatan neman sa sunan shi Kamilu Ziyarat zai iya samun shi wannan littafi din.
Mhm.
To yayi ishara, wala in faɗi hadisi kwara ɗaya sai in shiga cikin tambaya ta biyan akwai misali.
Na'am.
Shi wannan tambayan, wannan hadisin da zan karanta yana da alaka da kusan abin da su sararin samaniya ne suka yi, wato na kuka buka'u jami' a nan wurin bai ma ce kawai sararin samaniya ba nan. Sai ce buka'u jami'i ma khalaqa Allah alal Hussein ibn Ali.
Na'am. Na'am. Alaihi salam.
Gaba ɗayan abin da Allah subhanahu ta'ala ya halatta sai da suka kuka akan wato kisan gilla da aka yi ma al-Imam Hussein. Kamar mi mutane, ƙwari, har ma a cikin littattafai na sunna a nan zan kawo, wala Allah lokaci ne bani ba.
Mhm. Na'am. Mhm.
A cikin shi tarjama na Ibn Asakir na al-Imam Hussein, wanda shi Ibn Asakir ya rubuta, sai da ya kawo cewa har sai da aljannu suka yi kuka.
Na'am. Mhm. Na'am.
Kai sai da ce akwai inda ya ce har sai da mala'iku suka yi kuka.
Ya Allah.
Kada ka tambaye ni yaya mala'ika yake kuka, wannan ba shi ba ne ya kawo ni a wannan wurin.
Na'am.
Muhimmi ina so in kawo hadisan da suka zo mana akan cewa ababen da suka auku.
Halittun Allah da suka yi kuka akan wata.
Ahsantum. Tunda a wannan hadisi me yasa na kawo shi nan?
Na'am.
Saboda ina so in kawo hadisi ne kwara ɗaya don in mamaye dukkan ababen da suka yi kuka.
Mhm. Na'am.
Daga ciki akwai mi mutane, akwai mi tsuntsaye, akwai ƙwari, akwai dabbobi, akwai wato su ita kanta sama ɗin, ita kan kanta ardu ɗin, duk sai suka yi jinjina, suka wato suka yi musharaka, suka yi tarayya a wajen nuna baƙin ciki da abin da ya faru da iyalan gidan manzon Allah.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am, suka yi musharaka da baƙin ciki na. Na'am. Mhm.
An gane ko?
Na'am.
Banda lokacin da na ƙara karanta abin da ke cikin nan. Kai ma Ya zo a cikin Ibn Asakir, bari in ba mai bibiya ya bi shi wannan littafi na tarjama ta al-Imam Hussein Ibn Asakir.
Alaihi salam.
Kana iya bin shi wannan littafi wanda na aje yanzu, kana gani in ka koma a cikinsa akwai ganima da su suka kwasa.
Na'am.
Suwa Banu Umayya bayan sun kashe al-Imam Hussein alaihi salam sun kwakwashi ganima. Daga cikin wannan ganima din akwai hadda wato dabbobin da ake ci, irin kamar raƙuma, irin abin da shafi, duk sai da suka kama suka yanka suna so su ci naman.
Na'am.
Da suka yanka sai da abin ya koma toka, kai naman sai da ya koma wuta a cikin wannan littafin na Ibn Asakir.
Ya Allah.
A cikin littafin Ibn Asakir ya ishara akan wannan, sai da naman ya koma wuta dan a tabbatar masa da cewa barnar da suka yi ba ƙaramin barna ba ce suka yi.
Wato sun gasa da niyyar
Da niyan su ci, da niyan abinci. Wato dabbobi na al-Imam Hussein suka yanka da niyan mai ake cewa su dafa su ci. To wurin cin ma sai da naman ya zan wuta.
Ya Allah.
A cikin Ibn Asakir na faɗa maka wannan, kana iya tarjama, kana iya duba tarjama shi, zaka iya samu waɗannan suna nan da yawa.
Na'am.
Anan yake cewa kukan gaba ɗayan abin da Allah subhanahu wata'ala ya halatta akan al-Imam Hussein alaihi salam. Yake cewa haddathani Muhammad ibn Ja'far al-Qarashi ar-Razzaz qala haddathani khali Muhammad ibn al-Husayn ibn Abi al-Khattab.
Na'am.
Kawai ne ce to wane ne wannan al-Khattab? Umar ibn Khattab. Ina karanta abin da ke cikin ruwaya ne, abin da ke cikin rijal ne. Yake cewa ibn Abi al-Khattab an Muhammad ibn Ismail ibn Bazi an Abi Ismail as-Saraj an Yahya ibn Mu'ammar al-Attar an Abi Basir.
Na'am.
Abi Basir sahabi ne sananne ma'arufi a wato daga cikin sahabbai na al-Imam Sadiq alaihi salam, wanda shi thiqa ne mi'a bil mi'a. Idan dai ruwaya ta zo daga shi, to wannan hatman daga al-Imam Sadiq ne alaihi salam.
Na'am.
Irin su Zurara, irin su Muhammad bin Muslim, irin su Abdurrahman da sauransu.
Na'am.
Qala yake cewa bakat bakat al-insu wal jinnu wat tayru wal wahshu ala al-Husayn ibn Ali. Yace kai dan adam, ins ya hada mace da namiji, duk wani jinsi na mutum ya yi kuka da jin wannan kisa din. Yake cewa duk wani jinsi na jin ya yi kuka akan kisan al-Imam Hussein.
Na'am. Hussein alaihi salam.
Duk wani jinsi na tsuntsaye sai da suka yi kuka, da ƙwari sai da suka yi kuka akan Ali, akan Hussein ibn Ali. Kai sai da ma suka zubar da mi Wato hawayensu.
hawaye. Na'am.
Wannan ruwayan ta wadatar, suna da yawa. Na yi ishara ne saboda mi? Saboda ya zamanto
Saboda kun ce a cikin littafanmu akwai wannan.
Ahsantum.
Na'am. To malam, muna godiya sosai da waɗannan karatu da aka shayar da mu insha Allah. Sai dai ya zamanto akwai wata hutuba da Aqilatu Bani Hashim aka ce ta yi gaban Ubaidullahi bin Ziyad. To ban san ba malam ko akwai lokaci a karanta mana ita wannan hutuba domin mu ji me wannan hutuba ta kumsa.
Wannan khutuba, gafarta malam, khutuba ce wacce take idan mutum ya bibi littattafai na maqatil, idan ya bibi littattafai waɗanda suke wato wanda aka yi rubutu kan shahadan al-Imam Hussein alayhi salam, za su ga cewa sun ruwaito waɗannan, sun nakalto waɗannan khutuba ɗin wacce take mashhuriya ce ta Sayyida Zainab alaihi salam.
Hutuba ita Sayyida Zainab. Na'am.
Wato kamar da kuce aqila ta Bani Hashim. An gane ko? Wannan khutuba tana da tsawon gaske insafan. Khutuba ce wata cikinta akwai karatuttuka, akwai ibar, akwai karatuttuka masu yawa ga duk mutum. Kowane zamani kake rayuwa za ka yi amfana da ita wannan khutuba ɗin.
Na'am.
Khutuba ce wacce take kamar yadda su masu ruwaito khutuban suke cewa kai ka ce babanta ne ke magana.
Allah, Allah, Allah.
Kai ka ce al-Imam Ali ne ke magana.
Wanda shi an yi mishi shaida khatibul minbar ne, mai fasaha ne.
ahsantum, Ahsantum, Balaga, fasaha.
Na'am. Ya Allah.
Mai ake cewa shi ma ne sayyidul mutakallimin. An gane ko? To kai ka ce shi ke magana, saboda a lokacin da take wannan khutba din sai da wannan wurin yayi tsit, kowa yayi shiru.
To, ai, Ta sha ne daga gidan annabta.
Saboda me? Ahsantum, saboda wato aqila kamar yadda kake ce mata Banu Hashim ɗin.
Na'am.
Na'am, kamar yadda kuma littattafanmu na sira da tarihi suke mata ita wannan suna din. An gane ko? Wannan khutuba, gafarta malam, ba mu ma mun ruwaito ta, ma'ana nace mu ma ina nufin wato malaman mu ko makarantar mu.
Na'am.
An gane ko? Ta Ahlul Bait alaihi salam Ta ruwaito ita wannan khutuba din, amma ba mu kaɗai ba.
Alaihi salam. Na'am.
Har da 'yan uwanmu ahli sunna sun rawaito ita wannan khutuba din. Yanzu ina da littafi wanda yake na Khawarizmi. Littafi ne ma'arufi mai suna Maqtal al-Hussein lil Khawarizmi. Wannan littafi ne wanda yake sananne, sannan kuma Khawarizmi an san shi ba dan Shi'a bane ba, sunni ne, amma ya rubutu ka abin da ya shafi al-Imam Hussein da irin abubuwan da suka faru da shi a bayan shahadansa da ma kafin shahadansa. To wannan littafi mai suna Maqtal ɗin shi na al-Imam Hussein, juz'i na 1 ne da na biyu. Littafin ina da shi a bugu na misali irin Iraki ko bugu na misali Iran. Duk muna da shi, amma kada yan uwan mu ahli suna su tsammanin cewa tun da bugun Iraki ne ko bugun misali Iran ne, to zai iya zamanto a cikin shi akwai waɗansu abubuwa waɗanda ko mu muka ƙara wa iyaz billah ko kuma mu muka rage.
ya zamanto akwai da sisa an cire wani abu
To wannan dai zan nuna masu kallon bugu ne wanda yake na Beirut. An gane ko? Ba bugu bane wanda yake na Iran.
Na Iran ko na
Akwai juz'i na farko, ma'ana kamar mujalladi ne, amma a cikinsa ya zama da na biyu.
akwai juz'i na ɗaya da na
Ahsantum. An gane ko? Sunan inda aka buga shi mine Darul Haura. Darul Haura kuma Beirut ne, Lubnan. Wal Allah ma mu faɗi shekarun da aka buga domin su masu kallon mu su bi shi wannan littafi na Darul Haura, su neme shi, su bi khutuban da zamu karanta ta Sayyida Zainab. Yake cewa huququt tab kulli shay madha mahfuz. Yake cewa taba'a athaniya, wato bugu na nawa? Na biyu, wanda aka buga a shekara ta 1430 a ina? Lubnan, Beirut. Za a iya samun shi wannan littafi din na Maqtal al-Hussein na wanda yake Khawarizmi. A cikin shi wannan littafi juz'i na biyu ne, ba juz'i na farko ba. A cikin juz'i din na biyu, shafe na 45, shafe na 45, wannan bugun na Darul Haura, bugu na nawa? Na biyu.
Na biyu, na'am.
Ruwaya ce aka ruwaito daga Bashir ibn Madha ibn Huzaim al-Asadi. Wannan khutuba nake cewa cikin littafin ma akwai ta, ba ma wannan littafin ba, akwai sauran littafai na ɗan uwan ahli sunna sun kawo wannan khutuba din wacce take baliga. Yake cewa Bashir ɗan Huzaim al-Asadi yake cewa nazartu ila Zainab. A yaushe kenan? A wannan lokacin Zainab tana ina ne? Tana Kufa ne. An ɗauke su da Karbala an kai su wurin wa?
Ubaidullah Ibn Ziyad.
Wurin Ubaidullah Ibn Ziyad, gwamnan Kufa. Kamar yadda insha Allahul Azim a nan gaba za mu yi bayani akan zuwan su Sham, su Ahlul Bait. An gane ko? A nan gaba insha Allahul Azim a zama maki na gaba za mu yi magana akan zuwan su ina?
A Sham.
Sham. Da kuma ma zuwan su har zuwa ina? Madina.
Madina.
Da irin mataki da mutane suka ɗauka akan Yazidu ma sanda suka ga cewa ya wannan aika, sanda suka samu labarin cewa ga abin da aikata.
Yayi Wannan barna, na'am.
Wani mataki suka ɗauka akan sa za mu yi bayani a cikin littattafan suwa, a cikin littattafan yan uwanmu na Ahlus sunna, insha Allahul Azim. Wannan a gaban fada ne kafin ta yi wannan khutuba ɗin. Garin Kufa a wannan lokacin sai da aka sa shorta, sai da aka sa sojoji. Suka shiga ina? Suka shiga wato saƙo-saƙo, lungu-lungu na garin, aka jijjibge sojoji, kamar yadda hukumomi na yau suke misali waɗanda ba su da gaskiya. Idan hukuma ba ta da gaskiya, za ka cewa ta sa tsaro.
Na'am, ba su yadda da kowa ba.
An gane ko? Ba su yarda da kansu ba, ba su yarda da kowa, sun san cewa su azzalumai ne.
Sosai.
Sun san cewa su tughatu ne. An gane, ɗawagitai ne. To sai kaga sun sa wato jami'an tsaro ko Ina, saboda kada wani abu ya yi mi ya zo ya zamanto ya faru.
ina.
To haka Ubaidullah Ibn Ziyad a lokacin da fa aka kamo su sai da Zainab a matsayin wato ribatattu, Su suna ganin cewa yaƙi ne, mu da ba za mu ce mishi yaƙi ba.
Ribatattun yaƙi.
An gane ko? A matsayin dai ribatattu ne amma na zalunci da aka wa illa ba yaƙi aka yi ba.
Sosai.
Ba a yaƙi tsakanin al-Imam Hussein ba da wato me ake cewa da su irin Umar ibn Sa'ad, ba yaƙi bane aka yi, wannan zalunci ne aka yi. To a lokacin da sai aka sa wato jami'an tsaro a duk cikin lunguna da sauransu, saboda kada wani abu ya faru a lokacin da aka ga an kawo su a cikin sarƙoƙi.
A samu waɗansu masoya ahlul baiti su ɗan motsa hakan
Ahsantum, masu ahsantum. Su motsa su yi mi, su nuna wato ba su yarda ba da wannan.
Ba su yadda ba, na'am.
To duk sai da aka sa wannan jami'an tsaro din. Anan shi Bashir yake cewa na ga nazartu ila Zainab bint Ali yawma idin walam ara khafratan, wata qira'a khufratan, qat an taqa madha minha Ka annama tantiqu an lisani amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Shi Bashir yake cewa na ga Sayyida Zainab a fadar Ubaidullah Ibn Ziyad, yake cewa ban taɓa ganin mace mai kunya ba.
Salamullahi
Khufratun, kalma ta khufra yani wacce take da kunya, mace mai jin kunya sosai. Kaga mace mai jin kunya sosai, a tara mutane gaban fada, gaban sarki da jami'an tsaro da mutanen kirki da mutanen da suke ba na kirki ba, duk an yi tsit. Kuma a ce ga mace mai wata tana jin kunya sosai, kai in ba jur'a ba, in ba zalunci ba, me zai iya sa mutum har ya magana irin wannan wuri din?
Tabbas.
Shine mai rawi da yake cewa kasantuwarta khufra, kasantuwarta mai jin kunya sosai amma cikin wannan jin kunya sai ta fito ta faɗi abin da yake ya dace da mi.
sosai,
Saboda faɗa ce gaban azzalimi wanda yake sarki na sarkin me ake cewa azzalimin sarki. Dole ta gaya mishi abin da ya cancanta da shi, kuma maganan ta za ta yi tasiri.
Tabbas.
Yake cewa walam ara khufratan qat an taqa minha, ban taɓa ganin wani yayi magana wacce take ƙauya fiye da wa?
Na'am, kamar ita Zainab.
fiye da Sayyida Zainab alaihi salam. Ban taɓa ganin yayi magana ba, wato kalima wacce take a cikinta akwai mai balaga, kamar yadda zai kawo mana misali. Ka annama tantiku an lisani amirul mu'minin Kai ka ce waɗannan maganganun da ta fara, kai ka ce bidabt, wato kai ka ce kaman Ali ne.
alaihi salam.
Me yasa? Saboda kamar yadda abin da kuka ishara a kuna cewa a cikin shi akwai mi balaga, fasaha, akwai wato Ka san Ali shine wato me ake cewa in zai magana ya dai ishe ka darasi, ya ishe ka, kana iya komawa ma littafi na Nahajul Balaga.
Akwai balaga, akwai akwai hikima. Balaga.
Ta nan kana iya gano cewa wane ne shi wannan. An gane ko? Ban so in shiga cikin wato juz'iyat. Shi Ibn al-Hadid ya kawo, Ibn Abul Hadid wanda ya sharhi na Nahjul Balaga, a cikin littafin ya kawo inda yake cewa dunal khaliq wa fawqa al makhluqat.
Makhluk, na'am.
Wannan zancen da ke cikin Nahjul Balaga ke ce mishi dunal khaliq wa fawqa al makhluqat. Yana so ya ce wannan zancen dai ba na me ake cewa ba na mahalicci ba ne ba, amma yana sama ga dukkan ga dukkan ma Wata halitta.
Ba na mahalicci ba ne. maganan mutane, duk wa'ansu wata halitta ma.
Wani zai iya cewa subhanallah, to ai kaga sun buga gefe.
Sun yi kafirci. Akwai
Hadda manzan Allah kake nufi? Sai mu ce maka a'a, wannan banda manzan Allah. Manzan Allah kharij takhassusan ne na masu istilahi na usul. Banda manzan Allah, saboda me? Saboda ko ba komai shi Ali nafsu din wane ne?
Na manzan Allah kuma gare shi ya sha.
Nafsu din manzan Allah ne da aya ta Alqur'ani, ahsantum, gare shi ya sha. To bari in shiga in dawo inda nake akan wato khutuba ta Sayyida Zainab. Yake cewa ni ban taba ganin mace ba mai wato mai balaga da fasaha a cikin zatuttukan ta kamar wa? Kamar Sayyida Zainab. Saboda wannan kai ka ce kaman tana kai ka ce Ali ne yake magana. Yake cewa ka annaha maza tafarraga anhu. Yani kai ka ce wato tayi mi tafarraga an Ali ɗin ne, an gane ko? Wato kai ka ce daga Ali ne ta kai tsaye yake, kaman tana tarjuman Ali ne. Kai ka ce shine ke wurin yake magana.
Allah.
Yake cewa maza aw ma'at ila nas an askitu fartada maza fartaddat al'anfas wa sakanat al-ajras. Waɗannan kalmomi ne ko da su kasancewa na masu abin ne. Ta kashe mutane jiki tsit, inda yake cewa maza maza au maza au mata ila nas, ta sa mutane sun yi an askitu, ta yi sa mutane sun yi shiru, ta fara magana, kowa ya yi shiru, jikinsa ya basa.
Na'am,
Farmaza fartaddat maza al'anfas, wato dukkan dama'ir na mutane sun yi mi sun girgiza. Suna so su ji mece ce ta wannan za ta faɗi. Kuma a gaban wa? A gaban fa sarki, kada ka manta, a gaban gwamna.
Wanda a lokacin a Kufa shine mutumin da ya fi kowa ƙasawa bisa doron ƙasa.
La ilaha illallah. Yana ganin cewa ma a'a, ma'ana yanzu kamar zamanin da muke cikin yanzu, kamar a ce ka je gaban shugaban ƙasa ko gaban gwamna na gari kaza misali, ka gaggaya mashi maganganu.
Ga kuma abin sojoji, ga wane ne.
ga jami'an tsaro nan, ga komai nan wurin, ga tankoki nan wurin, ga waye nan wurin, ga dabbabata nan kawai kan, amma ka gaya masa yanda kake so, yanda kuma Allah ta'ala ya umarce ka akai. Wannan ba karamar jur'a ba ce ba.
Ba karaman jarumta ce ba, ƙaramar jarumta, na'am.
Ba karama jaruntaka ba ce ba wannan. An gane ko? Take cewa wa sakanatul ajras. Ajras kaman abin da ke kwankwasawa. Hasan a lokacin tawaga tawaga in sun zo Sukan ƙulla wani abu mai kilin kilin haka a raƙumansu.
Akan raƙuma, na'am.
Saboda ko da tawaga ta ɓace, wannan ƙaran tana iya sa a ji ina ne, wani ɓangare ne, wani jiha ne. To waɗanda suka gabato daga Karbala duk suka zo akan raƙuma, sai da su ma wannan ƙaraurawa ɗin, bari in ce mishi ƙaraurawa, ƙaraurawan wanda aka ƙuƙƙulla waɗannan su raƙuma sai suka yi ita ma ta yi shiru. Sai da maganganun Sayyida Zainab suka sa komai ya tsit.
Ya Allah.
Saboda me? Saboda babbar mace, diyar manyan mutane tana magana. In na ce ana manyan mutane, ba ana nufin wato ko ta ɓangaren abin da shafi kuɗaɗe ba, kamar yadda mutanen mu in an ce babban mutum a yau suna tsammanin cewa wanda yake da mulki ko wanda yake da kuɗi.
Za a yi yana da mulki ne ko kuɗi.
Babban mutum wanda yake da alaka da Allah shine babban mutum.
Na'am. Wanda 'yan gatan Allah ne masu 'yan gidansu.
Abin da addini ya koya mana, babban mutum shine wanda yake da alaka da Allah.
Na'am.
Ba wai kawai wanda yake da kuɗi ba ko wanda yake da mulki. Na'am, wanda yake da mulki in ya haɗa shi jin tsoron Allah, za mu ce shi babban mutum ne.
Na'am.
Saboda kenan babban mutum shine menene? Wanda yake jin tsoron Allah.
Na'am, wanda yake na'am.
Saboda kenan Sayyida Zainab yar babban gida ce, saboda me? Saboda wato yar al-Imam Ali alaihi salam ce.
Salam, na'am.
Faqalat, ga abin ta fara take cewa: alhamdulillahi wassalatu madha was alhamdulillah wassalati ala abi Muhammad rasulillah wa ala alihi at-tayyibin al-akhyar alillah.
Na'am. Na'am.
Take cewa yabo da godiya sun tabbata gawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin su tabbata ga kowa, ga mahaifina, abi ma ta ce.
Na'am. Kenan shi na ta ce wassalatu ala abi.
Wani ce to
Na'am.
Ahsantum, ahsantum. Alhamdulillah wassalatu ala abi.
Na'am.
Wassalatu ala abi Muhammad rasulullah.
Muhammad, Na'am.
Take cewa wato salati ko tsira ya tabbata, aminci da tsira su tabbata gawa ga mahaifina shine Muhammad, wa ala alihi at-tayyibin al-akhyar alillah, su ne Ahlul Bait alaihi salam.
Allah.
Ba sai tare da mun yi tafasil ba, an san ko su wane ne Ahlul Bait.
Alaihi salam.
Mutane da yawa masu zama a irin wannan wurin, malamai da yawa sun yi bayani akan su wane ne ahlul bait alaihi salam.
suna magana akan su wane ahlul bait, na'am.
Kenan ba sai na yi tafsili ba. Take cewa ya ahlal Kufa, to ga inda ta fara, ya ahlal Kufa wa ya ahlal khatli wal khazli wal gadri.
Na'am. Allah.
Subhanallah, shuf waɗannan kalimatu ɗin, kalmomi ne na me? Al khatl wal khazl wal gadr. Nafs ɗin kalma ta al gadr ita ce al khatl ɗin.
Na'am.
Wato kaman khudu'a.
Na'am.
Wato me ake ce mishi?
Yaudara.
Yaudara.
Na'am.
Kamar yadda waɗansu suka fassara, irin malamai na harshen Larabci, an gane ko? Yaudara. Take ce musu ya ku mutanen Kufa waɗanda kuke ku ne ahalin yaudara, ahalin cin amana, ahalin wato me ake cewa rashin motsawa.
Na'am.
Mutane ga sanan sun koma wato matattu. Wannan maganan da ta yi sai da ta sa ahalin Kufa sun yi mi duk dama'ir ɗinsu suka dawo a cikin kawukansu.
Suka dawo. Na'am.
Wato kamar mutum matacce ne ko al'umma matacciya, da ka fara wata magana wacce take ta 'yanci, wacce take ta insaniya, wacce take tana da alaka da dukkan insanin wanda yake wato insanin ne, wanda yake mutum wanda yake mai neman 'yanci, zaka ji yami ya motsa.
Na'am. Zuciyar shi ta fara.
To ko ta faɗi wannan kalma ta cewa ya ahla madha wa ya ahlal khatli wal khazli wal gadr ɗin nan, duk sai tsikan jikinsu ta yi mi ta tashi, sai suka dawo zuwa cikin kawukansu.
Na'am.
Suka yi mi suka ji wato me ake cewa, me tace musu? Take ce musu a tabkun, kukan me kuke yanzu? Da yake a lokacin nan duk an haɗu suna ta kuka, kukan da suke yau ga iyalan gidan Annabi yadda aka ɗauro su a sarƙuna daga Karbala an kawo su zuwa gawa, zuwa ga Ubaidullah Ibn Ziyad.
Na'am.
A nan ta yi magana da ta ce masu ya ahlal Kufa, me suka tuno? A lokacin da al-Imamu Ali alaihi salam ya zo a Siffin, suka yi me?
Alaihi salam, na'am.
Suka ƙi tallafa masa. Bayan nan al-Imamu Hassan ya zo, nan ma suka ƙi tallafa masa.
Suka ƙi kama masa.
Bayan nan gashi yanzu risala wacce al-Imamu Hussein ahalin Kufa na wannan lokacin suka yi ma al-Imamu Hussein ta kai 12,000 a lokacin da yake Makka, a lokacin da yake Madina, daga Madina zuwa Makka, kafin ma ya zo Karbala sai da suka mai risala, kamar da waɗansu littattafai na tarihi na Ahlus sunna suka rubuta, ta kai risala 12,000 wanda 'yan ahalin Kufa suka tura masa akan cewa ya zo shirya miki da mutallafa masa.
Suka rubuta. Wanda suka tura suna goyon bayan shi ya zo. Na'am. Na'am.
A nan kafin ci gaba da karanta khutuba din, wala Allah kara wani ya mana iskali, saboda ina son kaddara iskali ne, saboda ina ihsasin iskali din.
Na'am.
Kaddara ishkalin zai ce to ai ka gani ba na gaya muku ba, ko masu irin fitawa su ce ba mun gaya muku ba cewa da ma 'yan Shi'a ne suka kashe al-Imam Hussein alaihi salam. Sai mu ce maka to kada ka manta, Kufa a wannan lokacin asima ce ta duniya. An gane ko? Ina ce asima ta duniya, wato tana ɗaya daga cikin cibiyoyi na duniya waɗanda suke kawo mi, waɗanda suke wato akwai abubuwa sakafata daban-daban.
Ko kuma a ce Ko kuma a ce wani guri ne da yake kaman sansanin sozawa.
Sansani ne nawa na komai da komai, akwai 'yan kasuwa, akwai ƙabilu, hatta Yahudawa akwai a ciki. Ta tattara komai a wannan lokaci din.
Ya Allah.
Akwai khiyar, akwai kuma mai ake cewa asharar.
Da khawarij da su wane ne, kowa
Duk ta haɗa komai da komai. Saboda kenan kada ka yi mana ishkalin cewa Kufa da take a yau Ita ce a jiya ko ita ce a wancan zamani din.
ita ce ajiya.
Muna zancen shekara ta 61 ne fa. Ba muna yanzu muna shekara ta 1000 da wani abubuwa 440. Saboda kenan in mun ce Kufa, kada masu waɗannan bayanai din akan shasha su ce ai mun gaya muku su da ma 'yan Shi'a su suka kashe al-Imam Hussein alayhi salam. Yawanci zaka samu wanda ba su da itla akan tarihi, wanda ba san tarihi ba, waɗanda ma ba su iya karanta littattafansu.
Sai a yi musu
Dama a ce sun ɗauko littattafan suna karantawa, to sai a ce su iya gaya mutane dalili, ba su ma karanta littattafansu. Amma sai ce ga abin da 'yan Shi'a suka ce. Abin da muke nufi da shi a nan wurin shine cewa wato 'yan Kufa a wannan zamanin su wane ne su? Wato mutane ne musulmi amma ba 'yan Shi'a ba, wato ko an haɗa kowa da kowa ne a wurin. Suna ta kuka. Wannan kukan da suke na mene ne? Na munafici ne. Saboda me? Sun ƙi taimaka ma al-Imam Hussein alaihi salam a lokacin da ya zo a Kufa.
Yana neman taimako.
Yana neman taimako.
To akar makala gashi kuna karatun hutuba kuma lokaci Lokacin ya yi halin shi, ana ce mini na'am, insha Allah.
An gane ko? Malam Mustapha, kada ka ce mana lokaci yayi ne yanzu. To lokaci yayi din ne kenan?
Haka ana cewa lalle mu yi haƙuri sai gobe, tunda gobe akwai lokaci insha Allah sai mu sake karanta hutuban insha Allah.
To, la ba'as, insha Allah. La ba'as.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan dai shi wannan shirin ya kayatar da ku kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba nan za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda idan muka dawo za mu buɗe layi ku ba da taku gudunmuwa, sai a kasance tare da mu.
Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Inna lillahi muna ta'aziyyar Husaini abinda ya faru da 'ya'yan Kausar Husaini, su aka yanka a ran Ashura Husaini. Ya Allah ka tsinewa makasan Husaini. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Ambatan Karbala na sa da tunawa Husaini, sai da Imam Hussein an ka tarewa Husaini, filin da ba gida ko na fakewa Husaini, ga zafin sahara.